أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa domin samun sauƙi a cikin wannan rayuwa tamu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana jagora, ya kare mu da dukkanin fitina, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi. A kaɗan abubuwa ne wanda bai wuce guda ɗaya biyu ba zan yi magana a kai. Na yi magana ran nan kuma yau ma zan ƙara. Ya kamata al'umma mu fito mu ji tsoron Allah, musamman mutanen da suke da mulki a hannunsu, kuma musamman mutanen da suke da dukiya a hannunsu. Ita dukiya in Allah ya baka, ya baka ita ne domin abubuwa guda biyu. Imma dai ta zamanto alkhairi a gare ka, ta zama aljanna a gare ka, imma kuma ta zamanto wani abu makamancin wannan, wa iyazu billah. ‘Yan uwa, muna zagayawa cikin garin nan. Tun da aka fara wannan matsala, tun ranar da aka ce an sa mutane a kulle, ranar Alhamis ƙarfe 12, Juma'a 1, Asabar 2, Lahadi 3, Litinin 4, Talata 5, Laraba yau 6. Wallahi azimi, idan kana da tausayi, kai ko baka da tausayi, in dai kana da imani ka shiga cikin gari kana raba wa mutane abinci, ka ga halin da suke ciki, wallahi ko baka fitar da hawaye na ido ba, wallahi sai ka fita, sai zuciyarka ta yi kuka. Saboda haka kira ne ga al'ummar musulmi duk inda suke, ba ina maganar Kaduna ba ne. To Kaduna nan nike, nan kuma na sani, kuma nan ne muke kulle, ba kasuwa, ba makaranta, ba buɗe kaza, ba buɗe kaza, ko ina a kulle yake. Mutane ne idan ka shiga cikin gari zaka gansu a zazzaune a ƙofar gida. Kuna ganin yadda alhamdulillah la fakaran, Allah shi ya san zuciyarmu kuma ya san abin da muke nufi. Ba muna yin wannan ba ne wai dan fariya ko alfahari, a'a, illa wallahi azimi muna gaya muku ne ku fito da dukiyoyinku ku taimaka ma al'umma domin tsira a duniya da lahira, da kuma ɗimbin alkhairai da lada da yake cikin ciyarwa. Muna fita, kuna ganin ɗan clip ɗin bidiyon da muke fitarwa kaɗan ne a cikin 100, kashi 5 ne cikin 100 bidiyon da muke nuna muku. Wallahi idan kuka shiga wani gurin, wallahi kuka ga halin da mutane suke ciki. Mutane da yawa muna tafiya zaka ga mun tsaya mun basu. Akwai mutanen da suke kuka da idanuwansu, suke cewa dama abin da suka fita nema kenan. Wani ya ce mana shi ya fito ne ma ya rasa inda zai tafi, ina ma zai je ya samo abincin da zai ci, gidan ba zai zaunu ba saboda ga yara a gaban shi, ya rasa yadda zai yi. Haka nan ya fito kawai yana tafiya a ƙasa, kuma cikin ikon Allah da falalarsa da ikonsa Allah ya haɗa mu da shi kuma muka ba shi abinci. Wallahi ‘yan uwa, ku yi amfani da wannan daman, musamman 'yan siyasa da masu dukiya a hannunku. Ku yi haƙuri, ku danna zuciyarku, ku fito da kuɗaɗe, ku taimaka ma mutanen unguwanninku a garuruwan da kuke, ku taimaka ma bayin Allah. Allah zai sa albarka a cikin dukiyoyinku. Allah Ubangiji ya sa wannan kiran ya je kunnuwanku. Allah ka kawo mana sauƙin wannan lamari. Allah ka kawo mana sauƙin wannan lamari. Duk wanda ya ciyar da ɗan adam, Allah ka ciyar da shi abincin gidan Jannatul Firdausi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.